Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwan da ke jawo salwantar rai ga mata masu juna biyu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji jerin wasu abubuwa da masana lafiya suka bayyana wanda ke jawo yawan mace-macen mata, musamman masu juna biyu. Har yanzu a cikin kowace haihuwa 100 a arewacin ƙasar nan sai mata aƙalla 5 sun mutu. Wato idan aka haihu a gida 100 a unguwa, to mata 5 suna iya rasa ransu a sakamakon abubuwan da za mu zayyana a ƙasa kamar yadda hukumar lafiya ta bayyana. Ga dai abubuwan kamar haka. Na farko, hawan jini. Wannan ya fi kama mace a haihuwar fari, musamman idan akwai mai hawan jini a danginta. Shi yake sa jijjiga da suma har da rasa rai a wasu lokutan. A wurin awo ne ake gano ko akwai wannan ciwo a mai juna biyu. Shi yake sa jijjiga da suma har da rasa rai a wasu lokutan. A wurin awo ne ake gano ko akwai wannan ciwo a mai juna biyu ko babu. Na biyu, tsinkewar jini. Iri biyu ne, akwai wanda kan tsinke kafin haihuwa, akwai kuma na bayan haihuwa. Wanda ke tsinkewa bayan an haihu ya fi haɗari sosai, domin ya fi zuwa da yawa kuma da ƙarfinsa zai ta zuba, ta yadda idan ba a ɗauki mataki ba, jinin jiki kan ƙare nan da nan. Na uku, doguwar naƙuda. Duk matar da ta yini tana kwana tana naƙuda, a sama mata lafiya a kai ta asibiti, domin naƙuda bai kamata ta wuce awa 14 ba, ko da haihuwar fari ce. Ita doguwar naƙuda ta fi jawo salwantar ran jariri fiye da na uwa. Takan jawo wa uwa galabaita sosai, don takan iya sa ciwon yoyon fitsari. Na huɗu, jinkirin zuwa asibiti. A likitance akwai jinkiri guda uku da sukan jawo salwantar rayuka a mata masu juna biyu, fiye ma da abubuwan da muka lissafa a baya. Jinkiri na farko shine wanda kan faru kafin a fito daga gida. Akan ɗauki lokaci idan abu ya faru ga mai juna biyu kafin a fito daga gida. Misali, haihuwa ta zo mata ita kaɗai ce a gida. Sai kuma jinkiri na tafiya asibiti, wato idan an yanke shawarar a tafi asibitin, to tafiyar ma kan zamo wani jidali, musamman idan daga lungu ko ƙauye za a fito. Sai kuma jinkiri na uku wanda akan samu a asibiti kafin a fara kula da marar lafiya, wato dole sai an bata lokaci, a ce sai an yanki kati, sai likita ya zo, sai an yi gwaje-gwaje da sauransu. Waɗannan dai su ne a taƙaice abubuwan da ke haddasa yawan mace-macen mata masu juna biyu. Da fatan za a kula kuma za a gyara. Allah ya datar da mu, amin.